Wanka ka yada alkhairi kai wannan. Allah, to yaya a imman mu suka fahimci kalman wa idza huyitum bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha? Imamu mu, Imamu Malik, Imamu darul hijra, Imamu al-hadith wal fiqh, Imamu shari'a, Imamu al-aqida wash shari'a, Imamu Malik rahimahullah. Malamai suna cewa akan Imamu Malik, idza qila man najmul hadith wa qutbuhu ashara dhawi al-albab ya'luna malikan. Da za a tara malaman hadisi na duniya a ce musu wane ne masanin hadisi a cikin ku, malam ya ce daga hannu za su yi gaba ɗaya su nuna Imamu Malik bin Anas ne, Imamu darul hijra, imamul a'imma rahimahullah wa ridwanullahi alai. Imamu Malik ya ce abinda nake fahimta ga wannan aya, wa idza huyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha, ya ce Allah yana nufin ga wanda yayi atishawa. Daman hadisin Annabi yana ce mana idza atisa fa hamidallaha fa shammithu. Idan mutum yayi atishawa a gabanka sai ya ki cewa komi, ko rabu da shi. Da yayi ya ce alhamdulillah, manzo Allah ya ce ya wajaba ka gaishe shi, sai ka ce yarhamakallah, yarhamukallah. Allah, Imam Malik mene dalili ya ce haka wannan ayan take ne? Imamu Abu Hanifa alaihi rahmatullah, Imamu Abu Hanifa Nu'man ya ce ba haka, ni ba haka na fahimta ba. Me ka fahimta? Ya ce ana nufin kyauta ne, domin ayan ta ce auruduha. Amma malamai muhaqqiqun suka ce wannan maganar nashi ba ta daidai da ayan ba. Allah, Imamu Shafi'i da shauran wasu a'imma suka ce maganan Imamu Malik na da ƙarfi, amma dai wannan tafi daidai da sallama. Sai dai Imamul Qurtubi, Abu Abdullahi al-Qurtubi, mu a mazhaban mu na Imamu Malik, idan aka ce maka Imamul Qurtubi, Qurtuba gari ne ta haifi rijalu, ta haifi mazajen a'immatul musulmi. Idan aka ce Abu Abdullahi al-Qurtubi shine mai Jami'ul Ahkam tafsiri, to shine wannan nake magana. Amma muna da Abul Abbas al-Qurtubi, yana da sharhin Sahihul Muslim. Shi ma Muslim kansa manyan wanda suka yi Imam wata Sahihi Muslim sharhi, Malikawa sun riga kafin wasu su da dama. Don Imamun Nawawi ya tasirantu da sharhin Muslim ne na Imamu Qadi Iyad sahibul Ashifa, watan Imamu Qadi Iyad al-Hafiz al-Yahsabi alaihi rahmatullah. Allah, ba muna majalul hadith bane, Qur'ani ne, domin al-Qur'ani fa hadisi ke fassara shi. Allah, Imam al-Qurtubi yace ajma al-ulama, malamai sun yi ijma'i akan cewa idan mutum ka zo kaga al'umma suna zaune ka ce musu assalamu alaikum, sunna ne. Kai kuma wanda aka ce maka kamai da sallama wajibi ne a kanka. Kenan in baka yi mayar ba kai sai ka samu zunubi, shi kuma in bai faɗa ba ba zai samu lada ba, amma in ya ƙi faɗa ba zai samu zunubi ba. Kenan mai da sallama ya fi yin sallama ƙarfi a musulunci. Ina fatan an fahimta. Allah, to shin kai namiji ka zo ka ga mata ka kwaɗa musu sallama? Da yawa daga cikin magabata na kware sun ce ba a mata irin wannan, amma mace ta yi ma 'yar uwanta, kai kuma ka yi ma 'yan uwanku. Amma idan da namiji a cikin su matan, to za ka iya yin sallama. Ina fatan an fahimta. To ita sai ta zo ta ganku, ta iya kwaɗa ma maza sallama? Wannan khilafun bainal a'imma. Wasu daga cikin malaman musulunci sun ce idan ya zama na 'yan uwan akwai wanda suke ba watan asubai ne nata, ko mu kira su da muharramai ne nata, wanda babu auratayya a tsakaninsu, ko kuma a'a ba su daga ciki, ko da mutum ɗaya ne a cikinsu, ƙanin ta ne ko wani abu haka, in ta sallama babu komi, ko shi ya amsa. Ina fata an fahimta. Amma in ba wannan bane wanda za su iya fitinuwa da ita, ba ta yi musu ba. An gane? Allah, to sai kuma inda mutum zai wuce ga mutane suna zaune, shin idan mutum ya sallama ga al'umma, kai ce musu sallama, in mutum ɗaya ya amsa ya ɗauke ma mutanen ko bai amsa ba? Wannan akwai hadisi da ya zo, Imamu Abu Dawuda ya ruwaito, duk da akwai magana akan hadisin, amma malamai sun ce wannan hadisin yusta'anasu bihi, a iya ɗebe kewa da shi. Sun ce ya fi gamsuwa kamar yadda mazhaban Imam Malik suka tafi da shauransu.
Sallama da Imamu Shafi'i, idan mutum ɗaya ya amsa sallama na jama'a, ya ɗauke mashauran. Saɓanin wasu a imma akan a'a, bai ɗauke musu ba, su ma sai sun amsa. Ina fatan an fahimta. Ina ganin wannan shine bayanan da wannan aya ta kunsa da hukunce-hukunce nata, wanda muka buɗa babin fiqhun, watan ma yustafadu min an-nas min al-istinbatat al-fiqhiyya, wanda malamai suka kawo daga ciki. Allah yana gaya mana: idza quyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha. In an gaishe ku kuma ku gaida mafi kyawu daga haka. Aw rudduha, in kuma ba za ku iya wannan ba, akalla ku yi ku amsa mishi da daidai yanda ya amsa, yanda ya muku sallama. Inna Allaha kana ala kulli shay'in hasiba. Lallai Allah subhanahu wata'ala ya kasance mai hisabi ne ga dukkan abin da kuka yi, zai saka ma kowa da aikinsa. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu. Duk wanda ya aiki na alkhairi ko min kankantan shi, Allah zai saka mishi da shi. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan sharran yarahu. Haka nan wanda yayi ma mummuna, shi ma zai saka mishi. Allah ka saka mana da kyawawa, ka sifinta mana kurakuranmu, ka karɓa mana ibadunmu. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya datar da mu. Wanda muka yi kuskure, Allah ka gyara mana. Alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.